Makaranta, alaƙar makaranta, alaƙar makaranta ta haɗa mu da ke, amma baki gane ba.
Your Excellency, Assalamu alaikum. Barka da asuba. Ya Abuja, ya aiki? To, kana ma a airport kenan. Sokoto waɗannan kuma? To, in Allah sa da yake na zo zan buɗe mota ta in kai ta a wanke a goge, amma insha Allah nan da minti 30 zan je in jira ka a airport. Eh, ranka ya daɗe. Ƙwarai. Ok, ba sai na je ba kenan. To shikenan, zan yi ƙoƙari in je a Government House in je in jira ka. A insha Allah nan da minti 30. Your Excellency. Your Excellency. Yau kai ne a jiha. Kai, Allah sarki. To sai ka zo. Ubangiji Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye. To, Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya.
Abokina, ya ne?
Salamu alaikum.
Ka ji labarin da ke faru a wannan makarantar?
Ni fa.
Ina ƙazamin da wanda ko wanka bai cika yi ba. Shi fa, shi ya ga baƙuwar yarinyar nan wanda ta shigo makarantar nan kwanakin nan. Ya ganta wai ya ce yana son ta. Ka san me ta mai da ya ce ma haka?
Me ta mai?
Nan take wallahi ta tankaɗa mai mari. Abokina, gana ka yan kana ya zaka yi da ita?
Wallahi inda ni ne da sai na kakkarya ta wannan wurin.
Ka ji aikin hankali. Ko ni na haka nan zama.
To shi me ya mara?
Me ya illa kawai ya to yana cije ya cije hannu yana yana da ko me ya ma ba yana kallon sa.
Wallahi da ganin wannan gayan mace ce.
Mace ce wani?
Ganin jikin shi lu'u-lu'u da shi haka. Kai, wallahi sai a hankali. Mace za ta mara a cikin makaranta. Wallahi da sai na ƙasa ƙasa da ita.
Ko ni na hakan zan ma.
Ta sani gaba, amma ke baki gane ba.
Lafiya lau wallahi.
Ya aka sha ɗawainiya da jama'a?
Wallahi muna nan muna ta fafutuka.
Kai, kuna fama.
Wallahi muna fama.
Kuna fama.
Ya Abuja?
Alhamdulillah.
Ya kuma ayyuka?
Lafiya ƙalau.
Kai.
Ai shi yasa ne tattaki na kira ka na ce bari in zo in gana da kai.
Wallahi.
Saboda mu tauna muhimmin abu.
Kai, Allah sarki.
Wato abin da nake so, ina so zan baro Abuja zan dawo nan jihar Sokoto.
Allah sarki.
In tare gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Saboda mu tunkari wannan siyasar da take zuwa ta 2023.
Dama tun farko.
Saboda ina so mu yi abubuwa mu Bi su cikin tsari kamar yadda aka saba.
Abin da nake tunani kenan da.
Kuma ina so insha Allah zan canza maka gida, zan canza ma mota.
Allah sarki.
Eh, saboda ka san irin gwagwarmayar da muka sha. Eh, mun sha gwagwarmaya sosai. A kaka da Ba komai.
Na gode. Na gode.
Ai ba kai ne. Eh, ai ana tare dole, ai ka san ana tare da jama'a, dole sai a riƙa kyautata. Saboda ka san irin gwagwarmayar da muka sha, ba na so wani abu ya zo ya faru wanda za a zo kuma a koma ana bibiyar rayuwa.
Ka san kwanan baya abubuwa sun yi ta faruwa waɗanda Mun yi abin da to.
To ya za a yi? To shi yasa yanzu magana nake so mu yi akan ya za a yi mu je mu ga jama'a.
Eh, ka gani kuma
fuskance su, a je a yi maganganu da suka dace.
Kuma da akwai delegate na sauran ƙauyuka suna nan suna jiran mu fita mu je su ga inda aka saka gaba.
A to magana kai.
Ka ga
Ba matsala, insha Allah, ai abin da ya kamata mu yi kenan.
Allah sarki.
Ba damuwa. Insha Allah za mu duba wannan magana da kai. Eh, ba Allah. Ba Allah.
Yau Fatima, dama ina neman ki. Tun ranar da na ji an ce ke mari Nazif, tun ranar da ke neman ki. Wallahi Fatima, ke tafka babban kuskure. A ce ki ɗauki hannu ki mari Nazif a cikin harabar makaranta gaban ɗalibai. Wallahi Fatima, ke tafka babban kuskure. Ki samu Nazif ki ba shi haƙuri. Ko Allah zai sa ya haƙura.
To yayi shi kenan, daman ɗan uwanka kaɗai ne yake iya ganin ka ya baka shawara ƙwarai. Shi kenan, insha ma Allah zan gane shi in ba shi haƙuri. Ni ma na san na aikata babban kuskure, amma dan Allah da Annabi a yi min afuwa.
Ku don ubanku ina za ku je? Kun ga ina bacci shi yasa za ku, mu da ake jiho ma bam muna bacci wurin yaƙi, mu fi mu hita. Yanzu shine za ku fita, wai kun ɗauka na yi bacci ku fita. Eh.
A sweet ce za mu karɓo mu
Sweet ɗin ani ali a yanzu ba a tashi daga makaranta ba za ku fita saboda kun rena aikin soja ko kun rena tsohon soja. Eh, za ku gane kuren ku.
Allah, Allah shi kashe ka.
Kace
Allah shi ma albarka.
Ba ku san muhimmancin soja ba ko? Za ku gane muhimmancin soja. Wuce da tuma kwaɗo. Wuce. Za ku gane kuren ku. Za ku san muhimmancin soja. Za ku san muhimmancin soja. Mu a gidan soja mu ne ƙwararri, ko a wurin yaƙin mu ne ke gwagwarmaya. Eh, mu ne ke gwagwarmaya, balantana ku a nan makaranta ku ce za ku rena min wayo.
Haƙiƙa na yi kuskuren ɗaukar hannuna da na yi na mari Nazif. Kamata ya yi a ce na je na same shi, na ba shi haƙuri, ko da rayuwana zai samu maslaha. Na sani lalle idan ban je na ba Nazif haƙuri ba, to wallahi idan Nazif bai yafe min ba, ko ni ba zan taɓa yafe ma kaina ba. Yanzu zan je in same shi cikin harabar makaranta na ba shi haƙuri.
Alaƙar makaranta, alaƙar makaranta, alaƙar makaranta.
Do you know what of this for this place?
No, sir.
So, Usman Rabiu ya ce a nan gurin, a nan wannan makarantar ku ne abokaninsa, da haka kun sace mar waya. Ina buƙatar maza maza da gaugawa, make it bring the phone for out in time. I don't want to waste my time. So, kun sani makaranta wurin ɗaukar tarbiyya ne, ba wurin shashanci ba. Da haka a yi ƙoƙari a fiddo mar da wayarsa, ko kuma idan ba haka ba, idan na sa aka yi bincike, wanda duk aka sama da wannan wayar, To a gaskiya zan ba shi kashi yadda ya kamata kuma in kore shi daga cikin wannan makaranta. Or pursue from this school. I don't want this kind play. Kun bai ce ni ko? Da haka ina buƙatar ku fiddo mai da wasu cikin gaugawa ba tare da an bata lokaci ba. Eh, makaranta ba a shashanci, ka zo ɗaukar darasi, kai da ka zo ɗaukar darasi na kai na sata. Makaranta ba a haka, ba haka ake yi ba. Ni ba zan yarda a I don't want to spoil my this school. Yes, ba na so a ɓata min makaranta a wannan wuri. Da haka wanda ya san ya ɗauki wannan wayar da guda guda, idan ba ku fiddo ta ba, da guda guda zan sa ai cajin ku gaba ɗaya. Wanda duk aka kama da wannan wayar, gaba ɗayan ku zan ba ku kashi in kore ku daga cikin wannan makaranta.
A'a, Maryam, Maryam.
Na'am Fatima.
Na ga wallahi rashin lafiyar nan dai naki da wasa da wasa har an kai tsawon kwana 5. Gaskiya Maryam, kin ji jiki.
Fatima kenan. A yanzu jiki dai alhamdulillah, nan na ji sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Wata ce Maryam, ya batun mahaifinki?
Fatima kenan. Mahaifina ya amince da zan je garin Yola.
A'a, wallahi kin sa na ji daɗi. Ai wannan abun farin ciki ne wallahi.
Fatima kenan, amma akwai sharaɗin da ya gindaya min guda. Ya ce tabbas sai in na yi na ɗaya a cikin wannan makarantar sannan na je garin Yola.
To ke Maryam, in tambaye ki, wai duk cikin makarantar nan wa ya fi ki ilimi da za ki zama su kanki? Ai wannan abun ba abun damuwa ba ne.
Fatima kenan, ke dai bari. Ai wallahi tun da na yi ma mahaifina alƙawarin da cewa sai na yi ta ɗaya a cikin wannan makaranta, to tabbas sai na yi na ɗaya a wannan makaranta.
Ke dai ki zan ka so ka insha Allah.
Insha Allah, amma ni na san tabbas sai na yi.